Ina duk wanda ya zo ya ce zai yi maka walaƙanci, ka gwada mishi kai ba a yi maka walaƙanci, kuma a koma a ta inda za a zamna lahiya lau. Shi ne muka ce ɓarayu wannan na bisashe da 'yan fashi waɗanga da ake turowa suna zauwa cikin garuruwa suna yi ma mutane walaƙanci. Da bakin yau, da kuyi tsammanin za ku kama su ku kai ma ma'aikanta, a'a, in kun kama su ku kashe su. In kun kama su ku kashe su. Jama'a mutanen Yamai da kewaye, in mun zo mu kawo wanga labari saboda kowa a cikin Nijar, maza da mata, yara da manya, kowa ya san halin da Nijar ya take ciki da ita da abokan gwagwarmayar ta, su ne Mali da Burkina. In kuna tuni, kuma kowa yana nan da shi cikin kanshi don ba da daɗewa ba ne, 25 ga wannan wata da ya wuce na April, abin da ya faru a ƙasar Mali. Wannan abin da ya faru a ƙasar Mali, in kuna tuni, sai bayan ya faru ne aka fara sa cikin yanar gizo. Président Général Abdourahamane Tiani ya yi zancen shi 13 ga wata na Nuwamba lokacin da mun ka je Agadez da yana yi ma soji da mutanen Agadez magana. Ya gayi shirin da ake nan ana yi ma mutanen AES, halin da ake nan ana son a sa su. Kuma ba wani ba ne yake son ya sa su wannan halin. Shi ne ƙasar Faranshi da duka waɗanda a tare da ita, dan mu ne nan ƙasar Afirka abba mu gane ba. Sai mu yi tsammanin cutar da za a yi ma Nijar, Nijar kaɗai za ta shahuwa. Waɗanda ke tsammanin haka nan rashin hankali ne a gare su. Rashin hankali ne a gare su. Yau zaman da ake a jiya, ƙasar Benin, JNIM ya yi musu takarda, ya ce ya naɗa wani akan mai gidansu akan bisan harka jihadism wannan da suka yi, shine shi ma daga Benin ya shirya mutanen shi saboda a tada muna hankali. Mutanen JNIM sun yi nomen shi a jiya, kuma za a ɗauka aiki ko har ya ɗauki aiki yanzu ne sun ka gayi. Kuma mutumin nan da sun kai nome ɗan Nijar ne ma, wai wani malami. To, insha Allahu, da waɗanda sun kai nomen shi, da waɗanda ke sa su su yi, mu Allah muka sa gaba, Allah muka riƙa, kuma insha Allah kumya za su yi da su da waɗanda sun ka sa su. Wannan duka tashin hankalin da suke yi, da suke sawa a yi, da suke son su kawo cikin ƙasashenmu, mun gayi, an gayi, an ƙara gayi. Ba wani abu ba ne, saboda arzikin da adda ƙasashenmu, wanda sun kai ɗauka suna kai cikin ƙasashensu, yasa ƙasashen sun ka zan manyan ƙasashe.
Da yau mun ka zo mun ka hana shi ne an muharin wannan tashin hankalin. Yau in mun ka ce musu ku zo mun bari ku yi yadda kun ka ga dama, cewa za su yi ƙasar Nijar ita ce a ƙasa ta alheri, ƙasa ta ƙware, ƙasa mai hankali, ƙasa mai komi. To su zage mu su ce muna abin da suka so, wannan abin da sun ka yi, sun yi wanda sun ka yi kuma ba a koma yi insha Allah. Waɗannan mutanen ko da su zo su kashe mu duka ne inda suna iya, kuma in suna iyawa sun yi shi dan ba su da wata amana, ba su da wani abu wanda ke hana musu su yi abin da suka so don su kai iyalinsu arziki, don su kai mu ƙasashensu arziki. Kenan abin da muke tambaya gare ku, abin da muke nema gare ku, ku kamma jikinku matasa, manya waɗanda sun ka kai wani lokaci na shekaru, ku ba su magana duk inda kuke tare da su, ku lurashe su da bisan abin da ake ciki, abin da ake nema. Waɗanda ba su son ƙasar Nijar ko da 'yan cikin Nijar ne, Allah ya tona musu asiri. Waɗanda ba su son Nijar ko ke neman mugun hali, mugun abin da zai samu Nijar don suna tsammanin su suna ƙasar waje, in abin ya sami Nijar suna komawa su ci arziki, Allah ya tona musu asiri. In muna son duka wannan abin ya faru shine kowa ya tabbatar da bakin inda yake, inda za a zama, inda za a kwana, wurin da zai tahiya, yana shirye bisan yaƙi. In yana son ya yi wannan yaƙin, ya buɗe idanu, ya buɗe kunnuwa, don ya san abin da aka yi ko cikin takasi, ko cikin karcekin shi, ko wurin da shi, don konan inda muke. Ba ku san iyakacin waɗanda adda kwai mutanensu ba waɗanda ke nan ga sauraron labari don su aika musu. Suna da yawa. Allah shi tona musu asiri. Allah ya ba mu sa'a bisan abubuwan da muka yi, amma sa'a wannan shine muhari, mu sami sa'a mu kamma jikinmu, mu sanda sa'a tana zoke. In muka kamma jikinmu, mu ma muka sa ma jikinmu toka, muka ce mun shirya bisan duk abin da zai faruwa saboda mu kare ƙasanmu.